Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Ya kwana. Na gaji. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya gajiya?
Kan shigo. Alhamdulillah.
Na ganka kana ta ɗan zazzagawa.
Ai umma, ai yanayin ne yayi min daɗi. Ina son damuna gaskiya. Bacci yayi daɗi.
Hakika yanayin yayi daɗi, baba. Ka duba ka gani, ai jiya an sha daɗin bacci. Amma ka san wani abu, baba? Wato babban abin da ya rage wa jin daɗin wannan yanayin naka armashi.
Menene, umma?
Ai kamar kullum dai. Rashin iyali. Maganan nan an yi ta jiya, yau ma gashi za a ƙara yin ta.
Lokaci, umma. Insha Allah za a yi.
To ni wannan lokaci, baba na, yaushe zai zo? Mm? Ai iyali shine cika da kamalar ɗa namiji. Komai Allah ya hore maka. Amma rashin iyalin nan, ma'ana a ce mutum da matarsa da 'yan yaransa, yanzu yadda yanayin nan ya zama haka, kana cikin ɗaki kafin ka fita, za ka fita a cikin nishaɗi, a cikin farin ciki. Saboda yara suna ɗebe wa mutum kewa. 'Yan yaran nan naka, wannan yana tsalle, wannan yana faɗi tashi nan, za su ɗebe ma kewa. Amma duk sanda ne magana sai ka ce wai ba a rage ka da komai ba. A gaskiyar magana, baba na, ka ragu ta wannan ɓangaren. Yawwa.
Ina ganin biki rage ni da komai ba. Ba wani abu da nake nema ba na samu a wurin ki, umma.
A'a, ba komai kake nema kake samu ba, kana dai haƙuri. Yanzu idan da iyalinka, wata ran haka kawai zaka tuno kana son wani abu, ko ka ce kaza nake so yau ayi. Kaga mu ko baka yi mana haka saboda kawaicinka. In an ce ma me kake so a maka, ka ce duk abin da aka yi yayi. Kuma ni na san a zuciyarka akwai wani lokacin akwai abin da kake so. To amma idan matarka ce zaka ce yau kaza nake so ai min, ko kuma yau da gobe za ta fahimci me ka fi so ma, in dai mai kwantarwa da miji hankali ce, Allah Allah take tema abin da ta san ra'ayinka ya fi rinjaya a nan. Ka gani ba zan gane wannan ba. Dan Allah baba na, ka mai da hankali akan magana auren nan. Ko ba ka son ga 'yan jikokin nan ne na wajen ka?
Amanar so.
'Yan matan nan ba rasawa kai ba. Wannan ta ce ta ji ta gani, wannan ta kawo kai, wannan ta kawo kai, amma da wani abu ya gita haka ce kai ka haƙura. To ai ta haƙuri ya ki ƙarewa fi sabilillahi.
Gaskiya ne, ba ko insha Allah. A dai ci gaba da mun addu'a, na san ana yi. Allah zai kawo ƙarshen lamarin insha Allah.
To dan Allah dai ni dai a samu a kwantar min da hankali ne ma in samu ganin surukan nan, ni shine kwanciyar hankali na a ɓangaren ka.
In Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya amince yadda aka daɗe ɗin nan ba a yi ba, Allah ya zaɓo maka tagari wacce za ta ci gaba da kwantar maka da hankali.
Amin, amin.
Dan alfarma Annabi da Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amanar so.
Idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na masifa da mai te kama. Daga wannan sai wannan. Wallahi yaya, sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa muna cin darajar mahaifi ko da kuma mahaifin bai da komi. Yanzu da ƙasa ta lulluɓe mishi ido, ba gashi sun kore mu ba, sun rufe ɗakunan. Saboda ƙasa ya rufe mahaifinmu ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Yanzu ko ina za mu saka kanmu?
Yanzu ina muka yi, ina za mu? Ina muka yi? Ita Umma kaga ƙauye ta tafi. Sun zo sun koro mu daga gidan, sun kulle gidansu. Ba abin da muka ɗauka fa yaya. Ina da irin abu ne.
Ni fa kin san mene? Ban taɓa sanin cewar gidan nan ba namu ba ne ba. Sai yanzu da mahaifinmu ya kwanta ya mutu.
To ni ma ina na sani, in ban da mutuwa mai tonon asiri, mai bankaɗa sirrika.
Lallai dai mutuwa mai tonon asiri. Sai yanzu nake sanin muhimmancin baba.
Wallahi.
Amma da yana raye ina ta ganin laifukan shi akan ya takura mu.
In ana ganin idon mahaifinka ana ɗaga maka ƙafa, ko da kuma mahaifin nan bai da komi. Yanzu ba gashi rashin shi ba ne yasa suka mana haka. An koro mu daga gidan, sun rufe gidansu.
Kin ga ni ba mata kayan nan nake ba. Kin ga ke mace ce yanzu. Ba zai yi ki kwana a waje ba, ni gara ni ko saman tebur mai shayi ne zan iya zuwa in kwanta. Yanzu abin da za a yi, kawai ni wata mafita guda ɗaya na yi tunani. Zan je na samu Alhaji Ali.
Alhaji Ali? Alhaji Ali dai mai katifa?
Eh, Alhaji Ali dai wanda kika sani. Muna da wani Alhaji Ali ne bayan Alhaji Ali dai da kika sani. Saboda shi kaɗai ne zai iya share mana hawayenmu. Shi kaɗai ne zai iya sa mu cikin farin ciki.
Da shi mutum ne na mutane. Ko magana ne in ya musu, in ya sa baki, maybe za su iya bar mu mu ci gaba da zama. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, in wani laifi muka yi maka kake jarabtar mu ta wannan, Allah ka yafe mana. Astaghfirullah, astaghfirullah ya Allah. In laifi muka yi kake jarabtar mu ta wannan hanyoyi, ya Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Ta inna lillahi wa inna.
Zan je na same shi kawai. Ki jira ni a nan. Ki jira ni a nan, yanzu zan je na dawo. Ki je ko ina tunda kin ga dai ke mace ce. Yanzu zan je in dawo.
Allah ka yafe mana. Ya Allah ka sassauta mana. Allah ka ba mu mafita don soyayyar Annabi Muhammad.
Ka jiyo ka kalle ni mana. Yanzu ka san me? Ka tashi shirya ka je makaranta ko?
Kuma ban dan kwanta ban da lafiya.
Habbar Ramadana, ba za ka je makaranta ba baka da lafiya. Ka san me zan gaya ma mai daɗi? Babanka ya ce ya kira ni a waya, ya ce min zai dawo. Kana ji? Wannan garin nan baka kallo na Ramadana. Wannan garin da ya je. An jima zai dawo. Kuma idan zai dawo zai so maka mashin, mota, jirgin sama, keke, kuma zai kawo maka alawa, tuwon madara, iloka, duk abin da kake so. Hmm? To ba kai dariya ba. Ramadana na, in kana so ka ci wa'innan abubuwan sai ka tashi na kai ka makaranta, ka yi karatu kuma ka yi ƙoƙari. Hmm?
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance.
Ramadan ɗin mama.
Ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Lafiya ƙalau wallahi. Ya ayyuka? A dama wajen mai gida na zo.
Sai dai kuma gashi bai fito ba, da kika sai mun tashi da yanayin ruwa a garin.
Gaskiya ne wannan.
Ya aka yi?
Gaskiya ba lafiya ba. Wallahi muna da buƙatar taimakon shi. Muna cikin wani tashin hankali shi yasa.
To amma ba kana lambar wayar shi ba?
Eh, gaskiya ne, ina da lambar shi.
Ba sai ka kira shi ba.
Eh, amma abin da yasa na fi so a bani in samu wadda take shiga, saboda kada na je na kira da wadda nake da shi kuma ta ki shiga. Abu ne na taimako. Kuma na san insha Allah in dai har mun kai kukanmu a wajen shi zai share mana hawayen kuma zai taimaka mana. To dan Allah taimaka a bani.
To yanzu dai lambar ta tashi tana ofis. Mu je in yi sai in baka.
To shikenan, nagode.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ya subhanallah. To yaushe hakan ya kasance?
A ƙinoni ba. Amanar so, amanar so,
To ba damuwa.
Amanar so.
Ina ga abin da za a yi.
Amanar so.
Bari zan zo same ku. A ina kuke yanzu haka?
Amanar so akan da Ga wanda rai ya laminta.
Kai kana ina? To ku bani 'yan mintuna, bi iznillahi zan karaso. Bari zan zo insha Allah. Bari zan same ku a nan insha Allah. Zan same ku a nan.
To fa, baba. Me yake faruwa? Na ji kana wata waya haka. Wani abin ne?
A ba komai. Fita zan yi dai kawai.
A'a, baba, na fa san ka. Gashi yanayinka ya ɗan canza, amma kuma ka ce min ba komai?
Eh, akwai abin da ya faru ne, akwai wanda na sani ne, to kuma sai dan wani abu ya faru da su, to sai ke gaya min dai dan wani abu ya faru na damuwa, to shine nake son yanzu kan na je office na dan biya na ga ko da irin gudunmawar da zan iya ba su insha Allah.
Wato babana, ko da yaushe irin waɗannan ɗabi'u naka su suke hana min sakat a cikin zuciyata, da sakan ɗaya Alhaji ya kasa fita daga cikin zuciyata. Dama baya cikin shafin mantuwa. Duk sanda za ka yi shi nake kallo. Allah ya ji ƙan Alhaji.
Amin ya Allah.
Kai kuma Allah ya baka ƙarfin gwiwa da haƙuri da juriya da taimakawa bayan Allah. Kana ƙoƙari. Kai ma Ubangiji Allah ya baka mai yi maka irin abubuwan da kake yi ɗin nan. Ka san an ce sawun da na gaba ya ɗaga shi na baya yake mayarwa. To, ni wani babban al'amari da ya fi damuna a cikin wannan al'amari rayuwa tamu baba, shine magana aurenka. Na ɗauki alƙawarin lazimi na yau da gobe da jibi idan muna raye na yi maka tuni akan magana aurenka. Wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi. Auren nan shine zai samar maka da magaji. Kamar yadda Alhaji ya baka komai ɗabi'o'i irin nasa gashi ka maye gurbinsa. Kai ma kana fatan ka samu wanda zai maye gurbinka a cikin irin waɗannan ɗabi'u naka. Baka san iya shekarun da za ka yi a rayuwarka ba. Ai yana da kyau kai ma a ce ka samu magaji wanda muke fatan ya taso da ɗabi'a kai ma irin taka, kamar yadda kai ma ka gaji mahaifinka. To ma wai tukuna, a cikin 'yan matan nan da suke ta kai komo suke bibiyar ka, ni babbar kwanciyar hankalina da samun nutsuwata shine a cikin waɗannan mata matan kai wacce ka ji ta fi kwanta maka a rai, wacce kake ganin za ka iya tsayar da ita ta zama a matsayin mata auren da za ka yi rayuwa da ita.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amina, me ya faru kike kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me na miki?
Labai, ba zan iya jure ganin ka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Gaskiya Umma, ba zan ɓoye miki ba. Na fi tunanin Amina, tsohuwar sakatariyata.
Amina baba? Iko sai Allah. Lillahi wahidul qahharu. To amma baba, idan ban manta ba, kai fa ka taɓa ce min ko ta yi aure ko ta koma gidan mijinta ko wani abu dai mai kama da haka.
Haka ne. Amma kuma ni har yanzu zuciyata ta ƙi ta amince da cewa ta koma gidan mijin. Saboda labarin daga kafa ɗaya kawai nake samun sa. Barista Hajara ce kawai take gaya min cewa ta koma gidan mijinta, amma ban samu labarin daga Amina ba. Kuma babban abin da yake damuna shine Amina ce kaɗai wadda muka rabu da ita ba tare da mun yi sallama ba. Har yanzu ina ji a raina kamar akwai wani abu da take bi na bashi. Shi yasa ina da ƙishirwar ganinta.
To, idan har ta tabbata ta yi aurenta, kai ma ko ya zama wajibi farilla a gare ka, ka yi haƙuri ka nemi wacce za ka yi rayuwa da ita a matsayin matar aurenka. Yawwa, ai ita amana so guda ɗaya ce, kuma ko ka ɗaukar wa kanka ai sai da abokin yi. Ta riga ta tafi, sai a haƙura. Idan kuma Allah ya sa da kake zaton haka ne bata tafin ba, to duk yadda dai ta kasance mu muna maraba. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Za a fita kenan.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
To amin Umma, na gode. Amin, assalamu alaikum.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta. Rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau wallahi. Ya ayyuka? A dama wajen mai gida na zo.
Sai dai kuma gashi bai fito ba, da kika sai mun tashi da yanayin ruwa a garin.
Gaskiya ne wannan.
Ya aka yi?
Gaskiya ba lafiya ba. Wallahi muna da buƙatar taimakon shi. Muna cikin wani tashin hankali shi yasa.
To amma ba kana lambar wayar shi ba?
Eh, gaskiya ne, ina da lambar shi.
Ba sai ka kira shi ba.
Eh, amma abin da yasa na fi so a bani in samu wadda take shiga, saboda kada na je na kira da wadda nake da shi kuma ta ki shiga. Abu ne na taimako. Kuma na san insha Allah in dai har mun kai kukanmu a wajen shi zai share mana hawayen kuma zai taimaka mana. To dan Allah taimaka a bani.
To yanzu dai lambar ta tashi tana ofis. Mu je in yi sai in baka.
To shikenan, nagode sosai.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so,
Salamu alaikum.
Amanar so, amanar so.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, Hajiya.
Barka da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Same ku lafiya? Ya aiki?
Alhamdulillah, ya naku al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sai dai ban ɗan fahimci fuskar ba. Har dai da al'amari ne na masu iyali.
Eh wallahi Hajiya, haka ne. Sunana Hajiya Samira. Ni business partner ɗin Alhaji Ali ne.
Allah sarki.
Wallahi yana yawan bani labarin ki ne. In ya zauna sai maganan ki yake ta yi. Yadda yake ta maganan ki shin na ce to ni ma bari in kawo ziyara ma Hajiyan nan. Shin na ce to bari in zo in gaishe ki.
Allah sarki, na ruwan babana. Ƙwarai ni ce babarsa. Gashi kuma Allah ya kawo ki da rabon za mu haɗu mu gaisa. Haka dama ike.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma gashi kin zo, shi Alhaji Alin ya fita. Amma babu damuwa, idan kina son ku gaisa ne, to kya iya zuwa sai mu shiga daga ciki, sai ki zauna, sai in kira shi a waya. In sanar mai da cewa ya yi baƙuwa, idan ya gama uzurin da yake sai ya zo ku gaisa.
Ba damuwa Hajiya.
To ki zo mu shiga daga ciki.
Bismillah, ku shigo mana. Shigo. Ku shigo mana. Ku shigo, bismillah. Wannan yana daga cikin gidajena na haya, kuma yanzu haka yan haya sun tashi, shi sa zan ba ku zauna a ciki. Don haka ku kira mahaifiyarku ku dawo, ku zo ku zaman kwana, insha Allah ba matsala. Daga nan har tsawon lokacin da Allah zai warware, ba ku da damuwa insha Allah. Allah ya kiyaye gaba. Akwai ɗakuna da yawa a ciki. Za ku shiga.
Mun gode sosai, ranka daɗe. Mun gode.
Allah ya saka da.
Assalamu alaikum.
Mun gode sosai. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Tiles interlock ne.
Kin ma shiga kin gani, babban gida ne ba, gida ne mai kyau, ya fi namu.
Gidanmu da interlock ne.
Assalamu alaikum.
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Kai, ikon Allah. Haba. Irin wannan hidima haka? Yarinya daga zuwa a gaisa ki ɗauko irin wannan kaya niki-niki haka ki taho da shi?
Ba komai Hajiya, ai yi wa kai ne.
A'a, masha Allah. Har dai da ku dama 'yan kasuwar kwarin nan kyautar kaya ba wani abu bace a gurin ku. Kai, irin wannan kaya haka? Mun san ko kana gani duk randa ka ga wani baƙon abu dole ka kalle shi. To Allah ya ƙara sutura. Allah ya albarka. An gode, Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Allah ya albarka.
Amin Hajiya. Ai dama albarkan ku muke nema.
To ai ita kyautatawa wani abu ce. Kyautatawa daɗi ne da ita. To yanzu gashi kin ga har yanzu bai zo ba. Muna zaune kuma da ke ba abin da aka kawo miki, bari in je in kawo miki abinci.
A'a Hajiya, ki bar shi, a ƙoshe nake.
A'a, to a yi haka ya za ka yi baƙo a ce ko ruwa baka ba shi ba?
Hajiya, kar ki ji komai. In ɗan ina jin yunwa zan shiga in girka da kaina.
A'a, to masha Allah. Hakan ya yi min, ina jin daɗin haka. Saboda mu dama gidanmu duk wanda ya shigo to ɗan gida ne. Dama ni ba na son baƙunci. Dama kin ga wannan gida gida ne na jama'a. Yawwa, tun zamanin mahaifinsa makara ne shi ɗau duka. Duk wanda ya zo gidan nan to shi ‘yantacce ne, daidai yake da ɗan gidan. Hakan ya yi. Allah ya albarka. Allah ya ƙara sutura. To ki ɗan ƙara haƙuri tunda na riga ne masa waya, yanzu duk inda yake hankalinsa ya yo gida.
Na gode Hajiya.
Zai zo ya same ki ku gaisa. To Allah ya dace da mu.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce.
Alaikum assalam.
Baiwa Allah.
Koko ne maƙotan namu ne?
Baiwa Allah. Ya aka yi ma kika shigo cikin gidan nan? Nan gidana ne. Ni matar aure ce. Yaro na je na kai makaranta. Kin ga makulli na? Ke da wanne kika shigo?
Eh to, da na shigo kan tabbas na ga wasu ɗakunan a kulle.
To ɗakuna na ne.
To ni kuma mai gidan ne ya kawo ni gidan.
Mai gidan ya kawo ki cikin gidan?
Ƙwarai kuwa.
Waye sunan mai gidan?
Sunan shi Alhaji Ali Rabi'u Ali Mai Katifa.
Ali Rabi'u Ali Mai Katifa. Na shiga uku.
Wata masifar ta sake bullowa. Ya haƙuri.
Bayar Allah. Wai ba za ki tafi ba ne ko ba sai cijiya kike yi?
Ni fa na ga wuri.
To.
Wallahi da na zo gidan nan kaman kar in tafi.
Ka ji rigewa. To haka ake yi?
To ai na gane yadda na zo Hajiya ta karɓe ni hannu biyu sai na ji ina ma a ce. Ai baka san wani abu ba. A gaskiya kai dace mahaifiya.
Alhamdulillah. Wannan yana daga cikin sirrin nasara ta a rayuwa, dacewa da mahaifiya ta gari. Shi sa har kullum ni ma ina shawartar mutane duk wanda zai aure ya samu mata ta gari, saboda ita mata ta gari ita ce uwa ta gari a nan gaba insha Allah.
Gaskiya ne. Ka duba bata san ni ba, amma da na zo ta karɓe ni hannu bibbiyu kamar ta taba gani na. Wallahi na ji daɗi sosai.
To amma wai ke me baki ƙarfin gwiwa kika nemi kwatancen gidanmu kika zo?
Ai ka san Hausawa sun ce yaba kyauta tukwici. Tun lokacin da ka ɗauki kafanka ka zo gidanmu, sai na ji duk duniya ba wanda nake so in yi tarayya da shi in ba kai ba.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ka san me ya dace da kai? Mace kamar ni. Yana da kyau a ce ka samu bazawara wanda ta san me darajar namiji, wanda idan ka aure ta za ta kula da kai. Kai ka sani idan yau aka ce ka auri bazawara za ka samu kulawan da kake so.
Kin ji ki ko da son kai?
Son kai. Ka ga laifina?
Kin ga wannan maganganun kamata ya misa a mota. Mu je in rage miki hanya saboda ina da aiki da yawa a ofis da ban yi ba. Mu je, bismillah.
To shi ke da. Ni dai na ji daɗi. Tunda an karɓe da ni biyu. Wow.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Waye kuma ke kira na? Waye wannan kuma? Assalamu alaikum. Eh, ni ce, eh. Ɗan sanda kuma. To ni malam ya haɗa ni da ɗan sanda da zaka kira ni ka ce kai ɗan sanda ne daga ina? Ni ba ni da wani case da ɗan sanda, dan Allah dakata malam. Ni ba ni kake nema ba. Eh, wrong number ka kira, ba ni bace. Kuna nema na kuma? Akan me? Ɗana! Haba mana ranka ya daɗe, wannan wata irin musiba ne kuke so ku saka ni, so kuke in mutu? Ya za ka yi ka ɗauka min da akan me? Ta ya kake da tabbacin ma zan yi da cewa kai ɗan sanda ne? Da za ka je ka ɗauki min ɗan shekara 3 a makaranta. Dan girman Allah, ɗana bai san komai ba, ɗan shekara 3 ne. Ko da wani abin na yi muku, ni ku zo ku kama ni dan Allah. Bala'un da ke kaina na da yawa. A ina zan so in same ku? Ba zan gaya muku kowa ba. Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ya shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ali, dan girman manzon Allah, dan kusancinka da Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka taimake ni, dan Allah ka taimake ni. Ba ni da inda zan je, ba ni da kowa, ba ni da komai wallahi.
Ban san daɗin rayuwa ba, Alhaji Ali. Tun da nake a rayuwata ban san me ake nufi da farin ciki ba. A cikin wahala na taso, a cikinta na girma, a cikinta nake rayuwa. Mijina da na aure shi, ba auren soyayya muka yi ba. Iyayena ne suka fito min da shi suka tilasta ni sai na aure shi. Bin umarninsu kuma ya sa ni hakan. Da daɗi babu daɗi, shekaran farko tun da ya bar ni da juna biyu, ban sake saka shi a idona ba. Ban sake ganin shi ba ko da a hanya ne. Ɗana har na haife shi yau shekara 3. Wai 'yan sanda sun kama shi. Alhaji Ali, a wannan duniyar mai ɗan shekara 3 zai yi wani irin laifi zai aikata? Gidan da nake ma wai an kore ni. An ce in tashi. Wallahi, tallahi, in na tashi ban san inda zan je ba. Ban san inda zan kwana ba, ban san inda zan yi rayuwa ba. Alhaji Ali, don matsayin manzon Allah ka taimake ni. Ka taimake ni.
Bari da tashi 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 dan Allah, tashi tashi tashi, ba komai. Baiwar Allah, ki haƙuri. Ki ɗauka cewa wannan na daga cikin ƙaddarar da Allah ya jarrabe ki da ita a rayuwarki. Kuma wajibi ne ki haƙura ki bi ta domin yarda da ƙaddara yana daga cikin imani. Ina da masaniya dangane da abin da ya shafi mijinki. Jami'an tsaro sun kira ni sun sanar da ni cewa wannan fama da ake da ta'addanci, mijinki yana daga cikin mutanen da suke da alaƙa da harkar ta'addanci a wannan ƙasa. Hakan ya sa aka bibiyi mutanen da ya mu'amala da su, aka gane cewa ya taɓa kama haya a gidana. Aka umarce ni da in tashe shi, in tashi iyalansa. Ban san su waye a ciki ba. Zuwa wannan lokacin na yi tsammanin babu kowa a cikin gidan. Shi ne dalilin da ya sanya ni na ba da gidan ga waɗannan mutanen da kika gani a ciki. Amma ba ki da laifi a cikin wannan al'amari. Daga yanayin da kika zo na fahimci haka. Da haka ki yi haƙuri, ki koma gidan, ki je ki zauna tare da su. Zan kuma koma gurin jami'an tsaro, zan yi wasu bincike da za su bani dama na ci gaba da taimakon ki ta wata sigar nan da ɗan wani lokaci insha Allah.
Na gode, na gode. Allah ya biya maka buƙatunka. Allah ya taimake ka a rayuwarka. Allah ya shige cikin lamuranka. Yadda ka taimake ni, Allah ya taimake ka. Allah ya hana kowane zuri'ar ka shan wahala. Na gode.
In Allah ya kike da
Na gode. Na gode Alhaji Ali, na gode. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Ki je gidan ba. Ki je gidan ba.
Na gode.
Amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta. Rayuwa danginta, dariya daban haushi.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.